Ake jin daɗi, ake ririta shi. Ake wannan ta tallafe shi ta nan, wancan ta tallafe shi ta nan, wannan ta tallafe shi ta can. Amma ka zauna da mace ɗaya, kai ko goro dama tun asali ma shat sunanka. Shat sunanka in dai kai goro ne. Shat. So da Allah maza ku ƙara aure. Kar ku fasa, ku ƙara aure. Matan mun yi yawa. Muna biɗar aure. Duk wacce ta ce kuma matar ta ce ba ta son kishiya, waje rot. Akwai masu zama, muna da yawa masu zama. Muna da yawa masu zaman, ga mu nan kamar jumper a Jos. Muna son auren amma ya kamata maza da Allah su ƙara aure saboda mata mun yawa. Ba yadda za a ce wai don ke mace guda ki ce ba a ƙara miki kishiya, bai yiwuwa. Bai yiwuwa. Wannan ma labari ne, labari ne. Ba zai yiwu a ce kina guda ɗaya a gida sannan ki ce mijinki ba zai ƙara miki aure ba. Bai kamata ma ki fara wannan tunanin ba saboda shi ba bawanki ba ne. Ba zai wahala ya nemo miki kuɗi, ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke, ya taimaka miki da gurin kwanciya, sannan ki zo ki ce wai ra'ayinki zai yi. Ke ma kin san kin aikata zunubi. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba tunda shi yake zuwa ya yi wahala ya samo kuɗinsa. Me yasa za ki ce masa ba zai miki kishiya ba? Shi yake zuwa ya yi wahala ya samo kuɗin shi. So yanda ya so ya kashe kuɗinsa haka zai kashe. Sai dai idan kin ga yana kashe kuɗin ta hanyar da bata dace ba. Ehen, fine. Wannan kya iya mai magana, ki ce mai cewa yanda ka kashe kuɗinka bai kamata ba wai. Amma in dai ƙarin aure ne, ke ma kin san abin da ya kamata kenan, ki zauna ku biyu, ku zauna ku uku, ya rufe ƙofa ku zauna ku huɗu. Amma bai yiwuwa a ce mutum magidanci da kuɗinsa da iko da lafiya da komai kuma ki ce ba zai ƙara ba. ‘Yar uwata, kin ma kanki adalci? Ai kin ga baki ma kanki adalci ba, kuma baki ma yi wa waɗanda suke waje adalci ba, tunda kin san lokaci ne da ake bamu labarinsa, kuma gashi nan lokacin ya zo. Ana bamu labari ne cewa lokacin zai zo, kuma gashi Allah ya kawo shi, na cewa mata za su yi yawa, maza ku za su yi ƙaranci. To ga lokacin nan ya zo. So da Allah da Annabi maza, ina roƙon ku da ku ƙara aure, ku ƙara. Ya kamata. Bai kamata ku riƙa zama da mata ɗaya ba. It's wrong. Bai dace ba. Saboda Allah da Annabi, kana magidanci da lafiyarka da komai amma ka zauna da mace guda. Eh, tuzurin nan kuma dan Allah da Annabi tuzurai ku yi ƙoƙari ku bar yaudaran yaran mutane. Dan sun ce yaudarar su kuke yi. Sai ku ta ƙarfin zuwa zance, ku ta zuwa zance, ku ta zuwa zance, kuma sai an maganan turo sai ka ci wani kaza kaza sai ka zame. Bai kamata ba. Ku daina yaudaran yaran mutane. Ku daina, babu kyau. Duk wanda ya yaudari 'yar wani shi ma fa za a yaudari nashi. Ina ba ku wannan labarin. Kar ku ce wai a'a dan an yaudari 'yarku menene a ciki, ba daidai ba ne. Wallahi za ku ji zafinsa. Wallahi nake gaya muku, za ku ji zafinsa. To kuma ku daina yaudaran yaran mutane. In kun san ba auren su za ku yi ba, kar ku fara. Kuma ina roƙon ku magidanta masu iyali, dan Allah dan Annabi ku daina zargin matanku. Ku daina zargi, babu kyau. Zargi ba daidai ba ne a addini. Ka ce kana zama da matarka amma kana zarginta. Hakan wallahi ba daidai ba ne, it's wrong. Ya kamata maza ku daina. Kuma mata masu zargin mazajensu, ku daina. Mazajenku sun aure ku ne saboda suna son ku. Kuma kuna ƙarƙashin ikonsu ne. Ba a ce su ci muku mutunci ko su yi wannan ba, amma bai kamata a ce kuna zargin matanku ba. Wallahi al'azim bai kamata ba. Kuma maza bai kamata kuna zargin matanku ba. Mata, kar kuna zargin mazajenku. Ku bar su da Allah, idan sun cuce ku ma don kansu. Amma ku ku daina zargin su. Sannan su ma su yi ƙoƙari su daina zargin ku. Ka bari sai idan ka tabbatar da abu kafin ka riƙa faɗa. Amma abin da baka tabbatar da shi ba, in dai zargi kake, ka san ko addinin Musulunci ma zargi ba daidai ba ne. Kuma zargi yana kashe aure. Bare uwa uba a ce saurayi da budurwa. Kana son ka auri mace amma kana jin wannan ya ce maka wancan kaza, wannan ya ce maka kaza, ka ce a'a, wannan ya ce kaza a kanta, wannan ya ce kaza, kawai sai ka ɗauki zargi ka aza bisa ranka. Bai kamata ba. A daina zargin juna. A daina zargi. Addininmu ya haramta zargi. Zargi zunubi ne ko da kuwa ya kasance gaskiya. Mun sani ba ba mu sani ba. Bai kamata kuma mu riƙa take sani ba. Mu canza, mu canza, mu daina zargin juna. Babu kyau.
Matan aure, ku daina zargin mazajen ku, mazan aure, ku daina zargin matan ku, 'yan mata, ku daina zargin samarin ku, samari, ku daina zargin 'yan matan ku. Kun ga, ku ji tsoron Allah, wannan rayuwar babu tabbas. Yanzu ne kamar an jima fiw sai dai ka ji an tafi, an tafi kuma ba a dawowa, an tafi kenan. So dan Allah dan Annabi mu daina zargin juna. Ba daidai ba ne, bai kamata ba. Dan Allah dan Annabi. Kamar kullum dai sunana Zainab Umar, wato sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure, mai mace ɗaya ya yi biyu, mai biyu ya yi uku, mai uku ya cika ce ya huɗu, sannan ya ji daɗin rayuwarsa. Amma kana zaune da mace guda baka san kanka ba, kai ba ma komai ba ne, ba kowa ba ne mace ɗaya, kaka zo kana mana surutu, kana mana ce kana da aure. Wa because mace ɗaya kam da ta yi tafiya ba duk ka zama mun zama layi ɗaya ne ba tuzurai. So ka yi mata biyu sai mu san kai namiji ne, ko ka yi uku, ko ka zarce ka yi huɗu. Idan baka ga ka siyan maka monsa saboda me ka zama irin babban mejan nan. A'a, amma ka zauna da mace ɗaya, Alhaji, ai is wrong. Sarauniyar yaƙi da a ƙara aure ke baka shawara ka ƙara mata, kar ka zauna da mace guda. Bai kamata ba, ba girman ka ba ne. Bai yi ba. Ba girman ka ba ne. Mace ɗaya. Sannan matasa 'yan uwana, ya kamata a je a nemi kuɗi, a nemi kuɗi a yi aure. Kun san me matasa? Akwai wata batu. Kwanakin baya na yi bidiyo nake cewa masu hannu da shuni da Allah su taimaka su ba wa yara, misali matashi, matasa da yawa suna zaune ba su da aikin yi, bi ma'ana su taimaka musu da abubuwan sana'an yi ko kuɗi ko su zo su zauna tare da su a shago da sauransu. Akwai mutane da yawa haka, manyan mutane da suka min magana suke ce min ai ya kamata na jawo hankalin matasa. Kuma abin gaskiya ne. Duk kowanne da ya min magana ya bani points ɗin shi ake cewa ko menene, sai ku 'yan boko kuka san abin reason ɗin shi. So dan Allah dan Annabi matasa 'yan uwana, ina roƙon ku da dan Allah dan Annabi, ba zan fasa faɗa ba. Kar mu zama masu son kai. Kar mu zama masu son kai a rayuwarmu. Kar mu zama masu son kai. Kar mu zama masu girman kai ake cewa ko girman kai. Bai kamata ba. Dole kafin ka taso, duk wanda ka gani a duniyan nan kafin ya taso yana da bangon da ya raɓa, ya jingina kenan ake cewa ko me, yana da bangon da ya jingina kafin ya taso. Kuma kowa ka gansa da kuɗi, babu wanda ya tsinci kuɗi a ƙasa. Kowa so far ya ɗan yi hustling tukunna ya samu, kuma ya yi haƙuri ya jure sannan Allah ya bashi. So dan Allah dan Annabi matasa, abin da nake son faɗa a nan ba komai ba ne illa idan mutum ya kirawo ka, ya jawo ka, ko ya zo kuna shawara ya ce maka ga sana'a zai baka da sauransu, dan Allah dan Annabi kar mu yadda mu riƙa irin cin amana. Mutum ya ɗauki amana ya baka, sai kuma kai ka zama maci amana. Ba daidai ba ne, ya kamata mu gyara. Matasa, dan Allah dan Annabi, duk wanda ya baka amanar dukiyarsa, duk wanda ya baka amanar dukiyarsa ya yarda da kai ne, ya yarda da kai. So kada ka yi abin da zai sa mai zargi a zuciyarsa ko da sauransu. Kar ka ha'inci mutum. Ko yaya idan ka ci hakkin mutum sai ka biya shi. So kar mu zama masu ha'intar mutane. Dan mutum ya ɗauko ka, ko ma'aikata yake, ko kasuwa yake, ko me da ko ina dai, in dai aka ce guri ne na zuwa ka zo mu zauna ka samu ni ma in samu, idan ka yi haƙuri Allah zai baka rabonka. Ba wanda ya isa ya ci rabon wani, kowa rabonsa yake ci. Dan Allah dan Annabi matasa, dukkanin wanda ya baku amana ta dukiyarsa, ku kula. Dan Allah kar ku ci amanarsu. Although dai wasu ba su da wannan halin, wani ko yaya ne ne, ko yaya ne ne ka bashi amana, idan ka ce mai amana, yau ka ɗauke shi yaron gida, to bai cin sisin kwabon ka in ba ka ɗauka ka bashi ba. Amma wasu fa har Allah Allah suke ka kira su su zo jikinka. Allah Allah suke ka kira su zo jikinka, su zo su ci maka amana, su zo su ma kashe ka. So dan Allah dan Annabi matasa, kar mu zama masu irin wannan halin. Har da ma manyan mutanen magidanta kenan, wayanda suke da iyayen gida da sauransu. Dan Allah dan Annabi kar mu zama masu irin wannan halin. Bai kamata ba.
Bai dace ba. Ya kamata duk wanda ya ce mana amana ne, mu riƙe mai amana. Duk fa wanda ya ci amana, amanar Allah za ta ci shi. Dan Allah, dan Annabi, kada mu riƙa cin amana. Ba daidai ba ne. Dukkanin wanda ya taimake ka yau, ko naira biyar biyar yake baka, idan Allah ya nufa za ka yi arziki sai ka yi shi. Ba wai sai ka ci hakkin wani ba. Idan kuma Allah bai nufa za ka yi arziki ba, ko da kullum tsindima ka ake a cikin kuɗi, to haka za a ciro ka, ba abin da za a ciro ka da shi. Dan Allah, dan Annabi, ina roƙon ku matasa. Dan Allah, dan Annabi, ina roƙon ku matasa. Kada ku ci amana dukkanin wanda ya ce ku zo ku zauna ku yi sana'a da shi. Ba daidai ba ne, ku riƙe amana. Inda ka raina ma, ƙila a nan arzikinka yake. Saboda Allah da Annabi, amma mutum ya ɗauko ka ya zo ku zauna ku yi sana'a da sauransu, sai kuma ka zo kana cin amanar shi. Eh, ba daidai ba ne, wallahi babu daɗi. Magidanci masu hannu da shuni da yawa suna son su taimaka wa matasa, amma idan suka tuna yanayin wasu halayyan wasu matasa, tunda wake ɗaya shi yake ɓata miya. Wani idan ya yi wa wani, sai wani ya ɗauka haka kowa ma yake. Su dan Allah da Annabi, ina roƙon ku matasa 'yan uwana. Ya kamata mu canza, it's wrong. Bai kamata mu riƙa yin haka nan muna cin amanar junanmu ba. Wanda ya taimake mu kuma ya zama shine abokin gabanmu. Hakan bai kamata ba. Kuma 'yan mata kuma ina jan hankalinku. Ina jan hankalinku 'yan mata. Ina jan hankalinku 'yan mata. Ku ji tsoron Allah. Idan saurayi ya zo ya ce yana son ki, idan saurayi ya zo ya ce yana son ki, ba yana nufin kin fi kowace mace ne a duniya ba. Ba yana nufin haka ba ne. Ba kuma yana nufin mata sun ƙare ne ba. So ne, so ɗin nan kuma shi halitta ne na Allah. So kar ki zo, in kin san ba za ki auri mutum ba, by the way, idan ya zo gurin ki ya ce yana son ki, in kin san ba ki son shi, ki ce mai yayi haƙuri. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Amma kar ki bari ke ki ɓata mai lokaci, shi ya ɓata miki lokaci, ke ba soyayya aka yi ba, ƙarshe a zo a watse ana Allah ya isa, Allah ya isa. Ba daidai ba ne. In kin san ba ki son mutum, fito ki gaya mai gaskiya. Shi dama har kullum aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya nufa wannan matarka ne, ko yaya ne sai kun yi aure. Idan kuma Allah bai nufa ba, to ba za a taɓa yin aure ba. Ya kamata mata mu rage buri. Mu rage buri. Kun ga masu kuɗin nan? Kun ga masu kuɗin nan? Ni fa har kullum ina gaya muku. Kun ga masu kuɗin nan? Wallahi al'azim mayaudara ne. Ɗaɗɗaya ne daga cikinsu ba mayaudara ba. Amma mafi akasarin mayaudara ne. Sun fiye yaudara. Za su zo su nuna miki kuɗi kamar suna son ki da sauransu. Amma kar ki ce wani wai son ne fa na gaskiya. Just kawai son a few minutes. Ɗan lokaci ne kaɗan. Ƙanƙanin lokaci. Shi kuwa talaka ɗan uwanki, haka zai lallaɓa ku haƙura ku zauna da junanku. Ya za ki zo kina cutar da kanki? Ki biye ma kuɗi, Hajiya, kuɗin da yana ƙarewa, mutunci na nan. Iye, daɗa. Ba ki haƙuri da abin da Allah ya baki. To mata na gida, ina jan kunnen ku. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku tuna za ku mutu kuma akwai kwanciyar kabari. Mazajen ku suna son su yi aure kuna hana su. Ni har kullum ba zan fasa faɗa muku ba, sai dai ku rinƙa ganin laifina. Amma gaskiya sai na faɗe ta. Mazajen ku suna son su yi aure, suna son su bar harkar black market. Amma ku ƙememe, ƙememe. To ni na rasa wannan dalili. Kun kwashe kayanku daga gaban Allah da manzansa, to ina za ku zuba? Kun zo tas kun tattara kayanku daga gaban Allah da manzansa. Dan Allah mata, ina za ku zuba ma wasu mata da kuka kwashe kayanku daga gaban Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina za ku zuba? Har kuna da gurin zubawa? Saboda wannan kwashe kaya ne daga gaban Allah da manzansa, ya za a yi abin da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka halasta, kina mace ki ce ke kin haramta? Wace ce ke? Dan Allah ki gaya min ke wace ce? Abu ne fa da Allah ya haramta shi, amma ya halasta shi, amma ke ki ce kin haramta? Eh, yana iya yiwuwa ke kin ga kin ma kanki adalci? Allah ya ce auren nan halas ne, ke ki ce wai lallai kin haramta, wai ke kishi. Wai kishi. Wani kishin bura uba kenan haka. Eh, ki ce ba ki zama da kishiya? Kin ga bai yiwuwa. Kishiya abokiyar zamana. Saboda haka ki haƙuri, mijinki ya ƙara aure. Tunda ya ce bai yin black market. Shin an ce dole sai ya yi?
Ke in baki iyawa, ke kina zuwa kishiya ce bai biɗa. Aure na ya kasu ya daɗa. Ya tara matansa reras. Amma kya ci wani ke daɗa wai lalle lalle, haba 'yar uwata. Kishiya fa abokiyar zama ce, 'yar uwa ce. In baki labarin nan. Idan baki sani ba, ko idan kin karanta kin manta, ina so in tunatar da ke. Idan kin karanta kin manta, ina son in tunatar da ke. Idan kuma baki manta ba, in ƙara tunatar da ke. Ko ki je ki yi tambaya. Yaya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalansa a gidansa? Ki je ki yi tambayan nan idan baki sani ba. Idan kuma kina da ilimin karatu, ki je ki sayi littattafai ki karanta. Ki ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fa tambaye shi a duk faɗin duniyan nan, kar ki manta. Dan shi aka yi duniya. Manzon Allah ba, dan shi aka yi duniya. In baki sani ba, ki sani, ko idan kin manta an tunatar da ke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi aka yi wannan duniya. Sannan aka tambaye shi a duk faɗin duniyan nan, wa ya fi so a ran shi? Wa ya fi so a duk duniya? A duk duniya wa ya fi so? Kina da amsa ko in baki? Kina da amsa ko in baki? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi wa ya fi so a duniya, kina da ansa ko in baki? To idan baki da ansa, ni zan baki. Cewa ya Aisha ya fi so a duk faɗin duniyan nan, matar shi kenan. Amma hakan ya hana shi ƙara aure? Ya hana shi ƙara aure? Bai hana shi ya ƙara aure ba. Yana son ta, duk duniya ba wanda yake so sai Aisha. Amma ya mata kishiya. Ba kuma ɗaya ba, ba biyu ba, ba kuma uku ba. Ya yi ma Aisha kishiya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ke zaki ce baki son kishiya? Ke fa ba dan ke ba ma komai bace. Hasali ma ta hanyar da aka same ki, ba wai zan ce ba hanyar da ya dace ba ne. Ke ba komai bace, ke datti ce. Tun da lokacin da aka same ki sai da aka yi wanka sannan aka ci gaba da ibada. Kin ga ke ƙazanta ce, kamar yadda nake nema haka. Idan kin fahimce ni kenan fa, ba ina nufin ko an same ki ta hanyar banza ko menene ba. Kawai dai ke ba komai bace. Tunda da aka same ki ma sai da aka yi wanka sannan aka ci gaba da ibadar Allah. Dan Allah dan Annabi mata, mu koma hayyacinmu, mu ji tausayin mazajenmu, mu tausaya wa kuma kanmu. Muna cewa muna kwaɗayin aljanna. Ta yaya za mu samu aljanna idan ba mu yi aikin da zai kai mu ga aljannan ba? Manzon Allah da kansa ya yi ma Aisha kishiya, ke ce ki ce mijinki bai yin kishiya, Hajiya? Eh, dan Allah dan Annabi. Ya kamata mata mu gyara. Auren nan fa ba haramun ba ne. Allah da manzansa sun halasta. Sun ce idan mutum yana da iko, misali idan namiji na da iko, ke duk wannan kurin kishin da kike, ni ina kishin mijina. Ni ina kishin mijina. Ni ina kishin mijina. Ni wallahi ban san mace ta raɓa da mijina. Akan wani dalili? Me yasa? Me ya faru? Wani banzan kishi kenan? In har kina son mijinki da gaske, so mai abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce. Shi ne mun san kina kishi. Kar ki manta fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa. Maza sun fi mata kishi. Maza sun fi mata kishi. Mu kishinmu kawai a fatar baki yake. Me yasa su maza ba a yi musu kishiyoyi ba? Saboda za a iya yin kisa-kisai, shi sa su ba a yi musu kishiya. Mu kuma da yake kishin namu ba komai ba ne, shi sa aka ce musu su aure mu mu huɗu. Su aure mu mu huɗu, saboda mu ba ma da kishi. Haka Allah ya yi mu. Ya rayar da mu ne saboda su. Sannan ke ki ce ba ki son kishiya? Ai bai kamata ba, 'yar uwata. Ba girman ki ba ne, ba kuma daidai ba ne. Maza sun fi mu kishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya furta da kansa. Ya ce maza mun fi mata kishi. Shi yasa mu ba a yi mana kishiyoyi, sai dai mu mu yi. To amma kin zo kin ce wai kina kishin mijinki, wani kishi kike yi? Ai wannan ba kishi ba ne.
Hajiya, idan kina son mu san kina kishin mijinki, yau idan mijinki ya ce yana neman mace, ce da shi za ki raka shi gurin zance. Ki je ki raka mijinki a yi zance tare, a yi komai tare. Kishiya ta zo ku zauna, ku kula da mijinku, Hajiya. Ko ki taya ta taya ki, ki taya ta, ku kula da mijinku. Kishiya akwai daɗi. Yau idan kika yi tafiya, mijinki ba zai zauna shi kaɗai ba. Yau idan baki da lafiya, mijinki ba zai yi kewa ba. Yau idan wani abu ne ya faru ma, za ki iya barinta ta kula miki da yaranki da kuma mijinki. Amma sai ki tafi can, ki bar shi kaɗai, kuma bayan yana da hali, ba wai ba shi da shi ba, ‘yar uwata. Dan Allah dan Annabi mata, ku sauke wannan girman kan tsiya da kuka ɗaura a kanku. Kar ku biye wa shaiɗan, dan zai iya kai ku ya baro ku. Kada ku bari garin neman aljannan ku kuma ku nemi wuta da hannunku. Saboda ko da aka yi ma Manzon Allah tambaya, ya ce mata ya fi gani a wuta ba maza ba. Dan Allah dan Annabi mata. Dan Allah dan Annabi ya mata. Kamar yadda muke da juriya aka san mu da haƙuri. Yau mata da yawa wayanda suke wahala a gidan mazajensu da sauransu kuma suke haƙuri su zauna. To kamar haka yanda aka san mu da juriya aka yi shaidar mu, mu iyaye ne, duk wahala muna jurewa. Ya kamata a yi shaidar mu akan abu ne na ƙwarai, a ci gaba da shaidar mu, kar a yi shaidar mu da akasin haka, abu na rashin ƙwarai. Mata muna da mutunci, muna da ƙima, muna da daraja, mu iyaye ne. Wallahi al'azim idan mu masu lissafi ne, maza suna mutunta mu. Yau sai dai idan kine kika ga dama kika ce don kin yi makarantar boko sai kin nemi aikin yi. Mijinki zai yi ƙoƙarin iya yadda ya iya, iya daidai ƙarfinsa ya yi miki. Yana nema ne saboda ke, maza saboda mu suke nema. Don yanzu akwai namijin da wallahi idan ba don iyalansa ba zai ja daga yanzu da nake magana, in ya ja ƙofa ya rufe, har tashin duniya yana da kuɗin da zai ci ba tare da ya nemi wani ba. Amma me? Allah ya halicce mu tare da su, sai Allah ya ɗaura musu tausayin mu. Kar ki ce yau dan kin ce wa mijinki ke ba ki son kishiya, sai ya ce miki to shikenan ya fasa aure. Kar ki yi tunanin fa wai dan tsoron ki ya je yayi, a'a. Saboda maza masu son zaman lafiya ne. Maza suna son sulhu a rayuwa. Maza mutanen kirki ne. Wallahi azim suna da tausayin mata fiye da tunaninki. To me yasa mijinki yana tausayinki? Allah ya ɗaura mishi tausayinki. Sannan ke ki ce za ki azabtar da shi. Bai kamata ba. Bai dace ba. Maza suna jin tausayinmu ne kamar yadda Allah ya ɗaura musu. Maza masu jin kanmu ne. Ba su da wayan da ya wuce mu, saboda Allah ya yi mu ne saboda su. Tunda suna tausayin mu, suna jin kanmu, mu bai kamata muna walaƙanta kanmu ko mu walaƙanta su ba. Hakan ba daidai ba ne. Don Allah, don Annabi, mata, mu ci gaba da tausayin mazajenmu, kuma idan za su yi abu mai kyau, mu yi supporting ɗinsu. Saɓanin idan za su aikata abu mara kyau, mu nuna musu cewa ba daidai ba ne. Amma idan suka ɗauko abu mai kyau za su yi shi, ya kamata mu yi supporting ɗinsu. Sai kuma mu zama wani iri haka, wai saboda kishiya ki burkuce, ki ce mijinki wai da ya auro wata a waje gwara ya yi me? Me kuke cewa daga kishiyar waje wai da kishiyar gida wai gwara ta waje. Ke har kin ji daɗin faɗin kalmar, ba ma daɗin ji. Wai da kishiyar waje, da kishiyar gida gwara ta waje. Ke ba abun kunya ba ne a gurinki, kina ƴa mace kina cewa wai da kishi. Kin nuna mana ma kin gaza. Kin nuna mana kasawarki. Kin nuna gazawarki. Wato kin nuna cewa dama ba kya kula da shi, kin san idan wata ta zo za ta ƙwace shi. To in ba haka ba menene? Ba kya kula da shi, in wata ta zo za ta ƙwace shi. Ko? Ki ba ki son mijinki ya huta. Ki burin ki kullum ki gan shi cikin ƙunci. Kin nuna mana gazawarki a fili. To it's wrong mata. Bai kamata ba. Ba kuma girman ku ba ne. A matsayina na sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure, ni na faɗan muku haka. Kamar kullum dai kar ku manta sunana Zainab Umar, wato 'yar Adamawa. Wannan yarinyar sarauniya mai yaƙi Da maza su ƙara aure, mai roƙon maza, mai addu'an maza kullum Allah ya hore musu su ƙara aure. Mai mata ɗaya ya yi biyu, mai biyu ya yi uku, mai uku ya cika ce ya yi huɗu, ya rufe ƙofa, ya sha soyayya, ya sha kulawa, ya sha abubuwa da abubuwa. Eh, ina muku fatan alkhairi maza. Eh, da fatan za ku yi hutun ƙarshen mako lafiya. Ina muku fatan alkhairi, ina ci gaba da yi muku addu'a. Allah ya ba ku kuɗi, ku ƙara mata, ku ƙara aure. Kamar kullum dai sunana Zainab Umar, wato sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Kar ku manta ku yi following ɗina a page ɗina da yake Facebook mai suna Zainab Umar 'Yar Adamawa Fans Only. Sannan kar ku manta ku yi following ɗina a Instagram ɗina mai suna Zainab Umar 'Yar Adamawa. Sannan ku yi subscribing YouTube channel ɗina mai suna Zainab Umar 'Yar Adamawa. Ina addu'a maza Allah Ubangiji ya ƙara muku lafiya da zama lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Ina muku addu'a Allah ya ƙara muku buɗi, Allah ya buɗa muku, Allah ya ba ku kuɗi, Allah ya ba ku money, Allah ya ba ku dollars, Allah ya hore muku ku yi aure. Matasa marasa aure, wato ina nufin gwauraye irina, Allah ya ba ku mata ta gari, mu kuma mata na gari, Allah Ubangiji ya haɗa mu da maza na gari. Allah ya haɗa mu da maza na gari. Allah ya haɗa mu da maza na gari. Wai mata da yawa suna cewa wai saboda ba ni da aure ne shi yasa nake damun mazajen su su ƙara aure. Duk ba wannan ba ne. Ni idan na tashi aure ba zan auri wanda ba shi da mata ba, mai iyali zan aura. Kuma muna nan da ku insha Allahu Rabbi, in Allah ya kawo mijin za ku gani. In Allah ya kawo mijin za ku gan shi mai iyali ne idan Allah ya kawo lokacin. Ba zan auri wanda bai taɓa aure ba fa. Kamar kullum dai, sunana Zainab Umar, sarauniyar yaƙi da a ƙara aure, 'yar mutan Adamawa. Ina godiya ƙwarai-ƙwarai my fans, masu comment, masu share, masu liking, duk ina godiya. Ina muku godiya sosai ƙwarai da gaske. Masu yabo na, na gode. Masu zagi na, na gode. Duk wannan ya zama kamar abu ne na normal rayuwa. Ni dan ka zage ni ma ba zan ce maka komai ba. Hasali ma sai dai in ce na gode kuma Allah ya shirye ka. Saboda idan za mu koma baya mu tuna Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake gwagwarmaya ma ya yi fuskanci wayannan challenges ɗin, bare kuma ni wace ce? Ni wace ce? Ni ba komai bace, ni ba komai bace, ni ba komai bace. So ina godiya ƙwarai masu zagi na, na gode, masu yi min albarka, na gode, masu yi min fatan alkhairi, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Allah ya bar soyayya, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar soyayya, Allah ya bar ƙauna. Maza Allah ya ba ku ikon ku ƙara aure, masu iyaye waɗanda suke raye, Allah Ubangiji ya ba ku ikon kulawa da iyayenku kuma Allah ya raba ku da su lafiya. Marasa iyaye wanda Allah ya ɗauke iyayensu, so ina muku addu'a kuma ina ba ku haƙuri da rashin iyaye gaskiya babban ciwo ne, amma ya zama dole ne. So dukkanin wanda ba su da iyaye, ina addu'an Allah Ubangiji ya ma iyayenku, ya musu rahama, ya ji ƙansu, ya ji ƙansu, kuma ku ci gaba da yi musu addu'a. Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama, Allah ya ji ƙansu. Idan tamu mutuwar ta zo, Allah ya kyautata ƙarshen mu, kuma Allah ya sa kamun mu mutu mu yi tabbatacciyar tuba. Dan ban isa in ce ba na laifi ba, kamar yadda kai ma baka isa ka ce ba ka yi ba. Har kullum dai fatan mu Allah Ubangiji ya yafe mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma shiryar da mu shirin addinin Islama. Allah ya sa mu yi tabbatacciyar tuba kamin mu koma gare sa. Allah Ubangiji ya aurar da mata na gari da mazaje na gari, mazaje na gari ko Allah ya aurar da su ga mata na gari. Kamar kullum kar ku manta, sunana Zainab Umar, wato sarauniyar yaƙi da maza su ƙara aure. Kar ku manta ku yi following ɗina a page ɗina da yake Facebook mai suna Zainab Umar 'Yar Adamawa Fans Only, sannan YouTube channel ɗina mai suna Zainab Umar 'Yar Adamawa, sannan Instagram ɗina, IG kenan, mai suna Zainab Umar 'Yar Adamawa. Ina godiya da kulawarku. Allah ya sa ku yi hutun ƙarshen mako lafiya.